Sanya bakin da tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya yi akan ƙudurorin dokar harajin da ke gaban 'yan majalisar, inda ya kai ga kira kai tsaye ga 'yan majalisar dokokin Najeriya da batun ke gabansu da su kamanta adalci. Ya nuna ƙara zafi da wannan al'amari yake yi da ya haifar da takaddama a sassan ƙasar, musamman ma dai a yankin arewacin Najeriya, da ya kai ga wasu masallatai an fara alkunutu na ganin samun warar al'amarin cikin ruwan sanyi. Atiku Abubakar da ya zama kusan kai kaɗai gayya a fannin adawa da gwamnati a tsakanin 'yan siyasan Najeriya, domin muryarsa ce kaɗai aka fi jin amonta. Dr. Sadiq Abubakar Gombe masanin kimiyyar siyasa ne a Najeriya.
Eh, maganan Atiku Abubakar yana da kyau. Dama su ai adawa haka ya kamata, ba wai kuma maganan adawa ba ce don ƙin abu ko kuma ƙalubale wa gwamnati. A'a, abubuwan da duk dama aka gani, ko da jam'iyya da take ci ne ta ga abin da ba daidai ba, 'ya'yanta ma suna da hakkin su fito su bayyana ra'ayinsu kuma su ja hankalin gwamnati ta dawo ta yi abin da yake daidai wanda zai iya samar da mafita ga al'umma, musamman ainihin da ake ciki a yau da kuncin rayuwa. Ba ma su 'yan majalisa ya kamata a ce sai sun jira Atiku Abubakar ya yi magana akan wannan abu ba. Ai hakki ne da Allah ya ɗora musu da kundin tsarin mulki ya rataya a wuyansu na ganin duk wani ƙuduri da aka kawo majalisa su tsaya su yi shi ba tare da sai wani ma ya ji hankalinsu.
Dai lamarin dokar harajin ya fara ɗaukan sabon salo, inda bayan kwashe makonni ana samun bayanai na adawa da ita, a yanzu an fara ganin waɗanda suka fito fili suka nuna goyon bayan su baya ga ɓangaren gwamnatin Najeriya da dama su ne ke kiɗan suna rawar su. Ƙungiyar Ohanaeze Ndigbo ta 'yan ƙabilar Ibo ta bayyana goyon bayanta akan ƙudurorin dokar harajin. Uche a Chipaga jigo ne a ƙungiyar, ya ce akwai abubuwa masu kyau a ƙudurorin dokar da ya sanya suke goyon baya, to sai dai akwai buƙatar wayar da kan jama'a.
Yes, when you do the right thing at the wrong time.
Ya ce idan ka yi abin da ya dace amma ba a lokacin da ya kamata ba, shi yasa za ka fuskanci wannan. Batu ne na isar da saƙo ta hanyar da ta dace, domin ai yanzu 'yan Najeriya da dama ba su fahimci wannan batu na tattalin arziki ba. Ba san menene ma'aunin tattalin arziki na GDP ba, sannan ka kawo wannan batu na haraji baka ilmantar da su ba. Duk da cewa muna goyon bayan wannan, amma ya kamata a yi gyara. Ai ko a cikin iyali in babu bayani ba za a samu haɗin kai ba.
There won't be coherence.
Sannan a hankali dai bayanai na ƙara fitowa fili akan abubuwan da ke ƙunshi a cikin ƙudurorin dokar harajin da shugaban Najeriya ya gabatarwa majalisar. Na baya-bayan nan shine bullo da haraji akan kuɗin gado da mamaci kan barwa 'ya'yansa. Sanata Ahmed Babba Kaita, tsohon ɗan majalisar dattawan Najeriya, ya bayyana yadda yake kallon a ɗaukacin al'amarin bisa sa ran da ake 'yan majalisa za su iya yin abin da ya dace akan wannan ƙudurin doka.
Ba wani abu ne ba wannan, mun zauna majalisa mun san yadda take aiki. Ya kamata sanatoci su tashi tsaye da su da 'yan majalisa su tabbatar da cewa nan ba shi ba. To in ba yi sano ba, dole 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 sai ka ga irin waɗannan abubuwan sun zo sun wuce.
Ƙudurin dokar harajin dai a yanzu sun ƙara raba kawunan al'ummar Najeriya da a baya sukan tunkari duk wata matsala tare cike da haɗin kai. Amma yanzu an kama hanyar kowa tashi ta fishe shi. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.